الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Masu sauraronmu da kallonmu a ko'ina, a duk inda ya kasance ake jin wannan harshe na Hausa, kamar Najeriya, kamar Kamaru, kamar Niger, kamar Ghana, Makka da sauran kuma jaliyat waɗanda suke a ƙasashe daban-daban daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka gani a cikin bayani cewa sirrai da kuma falaloli da taskoki na falala waɗanda suke cikin ayyuka na ibada waɗanda ake gabatarwa, ake gudanarwa a cikin wannan wata na Sha'aban, wata wanda ya kasance yake da alfarma, yake da girma, yake da falala ƙwarai da gaske, wanda muka ce a kan wannan za mu yi magana. Magana game da irin falaloli da matsayi da muhimmanci da irin abubuwan da ake buƙata musulmi ya yi a cikin watan Sha'aban suna da yawa. Saboda haka za mu riƙa tsakurowa irin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufa za mu faɗa a irin wannan zama. Asalin wannan girma da ɗaukaka ya samo asali ne daga shi kansa Manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne wanda aka saukarwa wannan addini, addinin Musulunci. Shi ne wanda aka saukarwa da Alƙur'ani. Shi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya dukkan abin da zai kasance shiriya ne, alkhairi ne, wata falala ce, wata rahama ce ga halitta, ya sanya a hannunsa, da kuma duk wani abu wanda zai kasance ya tserar da al'umma daga dukkan wani abin ƙi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya a hannunsa. Kuma sannan abin da zai cuci halitta, abin da zai cuci al'umma gabaki ɗaya, Allah Ta'ala ya sa a hannunsa don ya sanar da al'umma yadda za su kare kansu daga waɗannan abubuwa. A wani hadisi na Nasa'i da Tirmizi, wanda Usama bin Zaid bin Harisa, masoyi ɗan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a kowane sahabi akwai wani matsayi da yake da shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallama ba su taru sun zama ɗaya falalarsu a addini ko a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kowanne akwai irin falalarsa, akwai irin darajarsa, akwai irin muƙaminsa da kuma yadda kusancinsa yake da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dai Zaid masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi, ya bambanta shi da sauran sahabbai. Kuma ɗansa ma da ya haifa sai ya kasance shi ma masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa, a inda shi ne ƙarshen kwamanda na yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa da hannunsa. Lokacin bai balaga ba, bai fi shekara 13 ba, amma ya kasance manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman da sauran irinsu sai kasance a ƙarƙashinsa, a ƙarƙashin ikonsa, a ƙarƙashin mulkinsa. Kuma shi ne kwamanda na ƙarshe a rundunar, bai kuma su ga irin ayyukan da yake yi don su yi koyi da shi, su ga menene ya bari don su kauce wannan. To shi ne Usama sai ya kasance ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawan yin azumi a cikin watan Sha'aban. Shi ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, me yasa na ga duk a cikin watannin nan guda 12, in ban da watan Ramadan, babu watan da kake yawaita azumi a cikinsa kamar watan Sha'aban? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa sirrin yin hakan, cewa abin da ya sa ka ga na yawaita azumi a cikin watan Sha'aban shine wata ne wanda ya kasance mutane sun sha'afa, sun gafala da shi. Watan Rajab da watan Ramadan duk sun rufe musu ido. Falalar waɗannan watanni guda biyu da girmansu ya sa sun manta da watan Sha'aban, saboda ya zo tsakaninsu. To ni kuma saboda na ga mutane sun gafala da wannan wata, saboda haka ni kuma sai nake raya watan gabaki ɗayansa da azumi. Kamar yadda wani hadisi na Nana Aisha wanda Muslim kai har Bukhari ma wanda suke bayani akan cewa Nana Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallama in ya fara yin azumi sai mai zaton cewa ba zai sha ruwa ba. Hakanan idan yana shan ruwa ba azumi yake ba, sai mu ɗauka cewa ba zai yi azumi ba. Hakanan yake. Amma idan watan Sha'aban ya zo, to shi kuma wannan yakan yawaita azumi a cikinsa, yakan azumci ranaku mafiya yawa a cikinsa. Ta ce wani lokacin ma yakan azumce watan gabaki ɗayansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, menene yasa kake azumin watan Sha'aban fiye da yadda kake azumtar sauran watanni in banda watan Ramadan? Sai dai watan Ramadan farilla ne, wannan kuma nafila ne. To shi ne ya faɗi wannan dalilinsa na ɗaya shi ne wata ne da mutane suka gafala da ya zo tsakanin Rajab da Ramadan. Na biyu kuma wata ne wanda a cikinsa ne ake ɗaukaka ayyuka na bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka nake so in za a ɗaukaka ayyukana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance An ɗaga da ina azumi. Ina so a ɗaukaka ayyukana ina cikin azumi. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi amfani da lokatai masu daraja don ya afkar da wata ibada a cikin wannan lokaci ɗin saboda falalarsa, don ya samu wannan falala ɗin. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama haka, tare da cewa shi ne ya fi kowace halitta daraja da ɗaukaka, hatta mala'iku, shi ne ya fi dukkanin manzanni ɗaukaka, ya fi dukkanin annabawa ɗaukaka, ya fi komai daraja, ya fi komai kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi kowa gata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da nassin Alkur'ani ma Allah ta'ala ya ce ya gafarta masa zunubansa inda zai yi na gaba da baya. Amma duk da haka mu duba irin yadda yakan yi waɗansu lokatai ko watanni masu alfarma ya afkar da ibada a cikinsu, tare da cewa shi Allah ta'ala ya gafarta masa, tare da cewa ba ma shi ba, muminai ma la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba za su taɓe ba, ba za su yi fargabar abin da zai zo nan gaba ba, ko kuma su yi alhini da baƙin ciki na abin da ya wuce ba. Saboda haka sirri na ɗaya shine gafalar mutane, wato afkarwa da ibada lokacin gafalar mutane. Shi yasa an samu sahabbai sukan tafi kasuwa, saboda wannan guri ne wanda yake an gafala, su ta yin zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda yayi zikiri na wannan siga a cikin kasuwa, wuraren da ake hada-hada, ake saye da sayarwa, ballantana shi wani guri ne wanda ake yin wasanni irin na motsa jiki ko na ƙwallo ko wani abu, duk mutane sun shagala da kallon wannan sai zancen wannan, kai kuma sai ka shagala da la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zai ka ce Allah ta'ala zai baka lada miliyoyi masu yawan gaske, zai baka lada adadin duk wanda yake a wannan taro ko duk wanda yake cikin wannan kasuwa. Sahabbai sukan yi wannan a ayyamin Mina ko lokacin da ake yin azkar na ayyamin ma'alumat, ayyamin ma'adudat, wa zakurla fi ayyamin ma'adudat. Waɗannan ranaku 10 ga watan Zulhijja da 11 da 12 da 13. Wannan ya nuna kenan ibada lokacin da mutane suka gafala ta fi falala, ta fi lada. Saboda haka mu yi amfani da wannan hikima ta Manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk sanda muka ga mutane sun raja'a, sun tafi akan wani abu, mu ko mu koma ga Allah subhanahu wata'ala da raya wannan lokacin da ibada, Da zikiri da karatun Alƙur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sadaka da sada zumunci. Babu shakka wannan lokaci mutane suna gafala, musamman suna ɓata lokatansu a abin da ba zai amfane su a duniya ko a lahira ba. Irin danne-dannen wayan nan haka ba gaira ba dalili, ba wani abu kake nema na bincike na research wanda zai taimaka maka wajen karatun da kake yi na jami'a ko na makaranta, ba kuma wani abu da zai ƙare ka da sauraro ko ganin abubuwa da za su ƙara maka imani, su ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah ba. Abubuwa ne waɗanda suke ganinsu da jinsu da ɓata lokaci a kansu zunubi ne. Dama Allah Ta'ala ya hana ka ka shagalta da su. To duk wanda ya shagalta da irin wannan, kai ka yi ƙoƙari ka ƙaddara mutane duk sun shagala da wannan, to kai kuma sai ka ƙaddara za ka raya wannan lokaci da suka gafala, su koma daga abubuwa waɗanda suka shafi na shaiɗan ne, abubuwa na haramun ne, abubuwa waɗanda Allah Ta'ala ya hana a yi. Hakanan ko da wani abu ne wanda ya shafi na inganta duniyarka ko na inganta iliminka ko wani abu kake so ka yi suna, ana ce ɓata hankalin dare kai suna. Lokacin da nake sakandare, alhamdulillah, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Irin wayannan bayanai nakan kawo su ne wai Allah akwai wanda zai ji ya yi koyi da wannan abin, shi ma ya inganta wani hali ko wannan halin da yake ciki, ko nan gaba ya zame masa wata hanya ta hikima wacce zai samu bunƙasar abubuwan da yake yi. Saboda haka nakan kawo irin wannan. Lokacin ina sakandare tun shekara 1971 har zuwa da 74, makarantar SAS, School for Arabic Studies, tun da nake tun daga ajin farko har zuwa ƙarshe, wanda ni ne nake ɗaya na ɗaya a cikin aji, wato aji na wato A na wannan shekarar. Aji na ɗaya akwai Malam Sheikh Dr. Yahaya Tanko, shi yana B, shi ma yana yin na ɗaya a ajinsu. Akwai kwamishina na addinai na jihar Kano, ko da yake ba a shekara ɗaya muke ba, amma shi ma yana cikin irin wannan hawa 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 ɗin. Ga ajinmu ga ajinsa. Akwai irin su Farfesa Muhammad Kabir, wanda ya yi head of department na Islamic Studies na a Bayero University. Waɗanda muke aji ɗaya akwai Kadi Garba Abubakar Kankarofi, akwai irin su, suna dai da yawa, Adam Abubakar, amma ba mai university ba, shi lauya ne, muna ce da shi Bobi. Akwai Dr. Salisu Sani Suleiman, wanda malami ne shi ma a jami'ar Azahar. Ga sunan da su duka muke tare. To amma ikon Allah dai ni ne nake na ɗaya ko da wani lokaci. A shekara ta farko ni ne ɗaya, shi Salisu Sani Suleiman shi ne ya yi na biyu, A shekara ta biyu kuma akwai Malam wataƙila Muntaka Hassan, shugaba ne na alƙalai a jihar Kano a yanzu. Ina faɗar waɗannan kamar su zama ne kamar abokan karatunmu a wannan lokacin. To amma menene ya sa na kawo wannan? Abin da na kawo wannan shine akan ba da dogon hutu. Wani lokacin wannan dogon hutun yakan zama har ko kuma hutu irin na bukukuwan sallah, ko babbar sallah ko ƙaramar sallah, akan ba da hutu ɗalibai su tafi, daga baya kuma su dawo. To ni idan aka yi hutu irin na sallah ɗin misali, tunda ni nan cikin Kano ba nan aka haife ni ba, so daga bani da wa'yansu ko wa'yansu iyaye ko wa'yansu 'yan uwa waɗanda ya kasance wa'yansu makusanta, ba ni da kowa, ba ni da gatan komai a cikin garin nan. Saboda haka in an ba da hutu, alal misali idan an ce ran jajibere, to 'yan gata masu iyaye da 'yan uwa zan ɗauka yanzu haka abokan 'yan ajin yanzu suna nan sun shagalta wajen iyayensu da 'yan uwansu, suna ta more wannan hutu. To ni kuma me zan yi? Ni kuma sai na ɗauko littattafaina, ni kuma na makaranta, na yi ta karatu, na yi ta karatu, na yi ta karatu. Bayan samun dama kuma har yanzu na karatun Alƙur'ani, wanda idan watan Ramadana ya zo da farko-farkonsa, nakan yi izu 100, izu 100, izu 100 kullum, sai dai idan ya zama a wajen 15 ga wata, sannan bacci ya taru, kasala ta yi yawa, to sannan ne dole ba don ina so ba sai na mai da shi kawai a 60 60 kullum, sauka sauka kullum. Allah ya gafarta Malam Tijjani Rabi'u Makaho, ko da yaushe yakan zo ya zauna yana sauraron karatun da nake da safe, kamar yadda yake zuwa makarantar Malam Shehu Mai Hula, nan ma ya zauna daga ƙofa yana sauraron duk karatun da ake gaba ɗaya na littattafai ya ɗauke. To me yasa nake wani? Ina yin amfani, mutane sun gafala da abubuwan da ya kasance ba su ne masu amfani gare su ba. Ba za a tambaye ka waɗansu abubuwa da ka gudanar tsakaninka da abokanka da 'yan uwanka da danginka ba. Karatun nan dai in jarrabawa ce ma shi za a sa maka ka jarrabawa a kai. To saboda haka ni kuma nakan yi amfani da wannan, sai ga cewa ranar sallah ce yau, sai na ga in ma na tafi a sallar idi nafila ce, ko na je dandanan zan dawo. In ma ban je ba, wato akwai abubuwan ni da nake yi nake ganin sun fi tafiya a idi ni a gona muhimmanci, tunda su ne farilla a kaina. Kuma kar a manta fa, ina fa yaro ne ƙarami a wani lokaci, waɗansu abubuwa da za a ce muhimmai na addini ma saboda na yi karatu na fiƙihu da na san duk me Allah yake nema a kaina, me baya nema a kaina, me ya matsanta, me bai matsanta ba. Saboda haka nakan yi amfani da ranar sallah gaba ɗaya na yi ta karatu, na yi ta karatu. Nakan zo na ɗan leƙo ƙofa na ga irin yadda ake hada-hada. Za ka cewa yara ana ta aikensu nan, ka gansu da kwanon abinci sun yi nan, waɗansu sun yi gabar da kwanon abinci, waɗansu kuma suna yin yamma da kwanukan abinci, waɗansu suna yin kudu, waɗansu suna yin arewa. Ni ko ina zaune ina nan gani ba wanda ya san da ni, ba wanda zai bani. Har tun safe zan zauna, sai dai na ga ana ta wucewa da abinci, amma ni ko lauma ɗaya ba wanda zai bani.
Haka zan zauna tsawon ranar sallah ban ci komai ba, amma ina cike da farin ciki saboda ina yin abin da 'yan ajina yanzu su suna nan sun shagalta da ciye-ciyen kayan sallah, sun shagalta da cin daɗi da saka tufofi masu kyau wanda iyayensu suka yi musu, da kuma su bi dangi suna nuna musu. Ni ko ba wanda ya yi min, ni ban ɗinka ba, ni ko ni ba wanda ya ɗinka min. Abinci ni ban yi kuma ba wanda ya ban. Tunda ba uwata, ba ubana, ba ƙanina, ba wana, ba wani wanda in sani. Wataƙila ko sai wajen ko gobe da safe ƙila ko wani ya tuno da ni. Akwai almajiri a can gidan Soro, gida mai lamba 32 a Ciranci. Yana nan yadda yake har yanzu, babu abin da aka ƙara ko aka rage. Gidan mai kyan tafiya, Garba Abbas. Kuma waɗanda muke tare da su suna nan, akwai Daudu Abbas, akwai irin su Muhammad Sani Kawu, ma'aikacin banki ne. Kai, a ranar da muka je taro a nan Zawiyar Shehu Mai Hula kwanakin baya game da Rajab ɗin nan, game da Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas, da bayani akan kuma rayuwa ta Sheikh Usman Alƙalan Sauyi. Yara guda biyu, ina tsammanin kai za ka gan sun zo sun zauna suna gabatar da kansu. To, 'ya'yan wannan shi Sani ɗin ne. To, abin da yadda nake so a baya, ni ko da yaushe nakan yi amfani da gafalar 'yan ajinmu. To, wannan lokaci in sun gafala suna yin kaza, suna yin kaza, ana fita ko ana wani fikinin ko ana wane ne ko wani nasa kila, ko ana yin aure ko ana biki ko ana wane ne. Ni ko duk a wannan lokacin nakan yi ƙoƙari ni kuma ban yi asarar daidai da sakan ɗaya ba. Sakan ban yi asararsa ba sanda ake yin wannan hutu ɗin. Saboda haka, haka za a koma, idan aka koma makaranta sai zama ni wato idona a buɗe kuma ba wani ruɗu da zan shiga. Duk abin da za a tambaya, in ma wani assignment aka bayar a kai yadda mutane suka tafiyar da harkokinsu da rayuwarsu a lokacin hutu ko menene, ko kuma da can an ba da wani assignment a lokacin da ake cikin hutu, ni tun na yi nawa a tsanaki. Waɗansu kuma sai sun zo ɗin za su yi ta ƙoƙarin fifikon yadda za su yi wannan assignment ɗin. Ni ko tuni ni na yi nawa. To haka kowanne lokaci idan ya kasance ana yin wani abu wanda zai ɗauke wa yara 'yan gata hankali, to ni nakan yi amfani da wannan damar wajen inganta karatuna ko na Ƙur'ani ko inganta karatuna na makaranta. Haka nan da na gama ma sakandare ma haka ne, irin wannan duk na bi duk hanyoyin karatuna. Shi sa galibi idan na ga mutane sun shagalta da abu kaza, ni ko ni sai in shagalta da wani abu mai amfani a wannan lokacin. Za ka dawo daga makaranta sai ka ga abokanka, waɗansu ma 'yan makarantar ne, sun kafa wata majalisa, ana ta hira, ana ba da labari, molanka, ana ta buga ƙafa, ana ta wane ne. Ni ko sai na wuce. In na wuce ni kuma sai na yi amfani da wannan lokacin ni kuma na wani abu muhimmi wanda zai amfane ni. Ko karatu kai, ko da bacci ma, don na samu ƙarfin yin wani abu da daddare, ko ibada ko yin karatu. Wannan ya kamata Mutane su zama haka, ɗalibai ne, 'yan kasuwa ne, ma'aikata ne. In dai za ka ɗauki wannan tadar, to insha Allahu za ka yi ta gina kanka, gina duniyar, gina lahirar, duk za ka yi da wannan. Amma waye ƙuduwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda ya kafa ɗan ba na nuna muhimmanci da sirri da falala da irin taskar da take cikin lokacin da mutane suka gafala. Kai sai ka yi amfani kai kuma da wannan lokacin maza-maza ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya yi maka abin da ka fi so yi maka na abin da ya shafi duniyarka ko abin da ya shafi lafiyarka, neman gafarar zunubinka, neman bukatu a wajen Allah subhanahu wata'ala, neman tsari daga dukkan wani abin ƙi, daga dukkan abokan gaba, neman tsari daga dukkan wani abu da zai cuce ka daga mutum ko daga aljan ko daga shaiɗani. Sai ka yi amfani da wannan. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala a shirye ke dama da ya amsa maka. Za a ga cewa idan ana bayani akan tsarkakakkun bayi, wato mata, sai ga cewa mata irin abubuwan da suke yi na ɗa'a na biyayya, Allah subhanahu wata'ala yake ba su babban muƙami na walittaka. In namiji ne sai ya ninninka wannan kila wajen sau 100 ma ya sami irin wannan abin ta samu ko sau 1000. Menene yasa? Saboda mata suna da gafala a bukukuwa, wannan abubuwa iri-iri, sha'anin yara, sha'anin wani. To idan aka samu wata ita kuma wacce ta zage dantse sosai da sosai, take yin amfani da lokatan da take da su, amma waɗansu mata in sun sami irin wannan sukan ɓata waɗannan lokatai ne da abubuwan da Allah ta'ala baya so ko Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so, ko wataƙila ma abubuwa ne waɗanda ya kasance da ba za su amfane ta a rayuwarta ta duniya ba, ko abu ne wanda ya kasance kawai sai dai a duniya kawai zai amfani ta, sai ta yi amfani da wannan saboda raya ranar lahira. Wal akhiratu khairul laka min al ula. To dan abin da za ta bincina na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a wayannan lokatai na gafala irin ta mata, sai ga cewa Allah ta'ala ya fifita ta a cikin mata ɗin. Saboda an ce garin da ya kasance na makafi ne, to mai ido ɗaya shi ake naɗawa sarki. Saboda duk matan nan wannan ita ce mai dama-dama a cikinsu. To sai Allah ta'ala sai ya ɗauko wannan babban muƙamin sai ya bata. Saboda haka mata, da za ku tsaya da bincina ɗan abin da kuka samu dama, wanda tsoron Allahnku da iliminku da damarku ta baku kuke yi, sai ga Allah ta'ala dandanan zai ɗaukaka ku, saboda irin kuɗin ba yawa ne da shi ba. Saboda haka wannan falala ce ta yin amfani da abin da ya kasance idan mutane sun gafal da yin wani abu, kai kuma ka mai da hankali na abin da kai kuma zai amfane ka maza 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 maza. Dalili na biyu kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, ko sirri na biyu, shine a watan Sha'aban Allah ta'ala yake ɗaukaka ayyukan bayi. Saboda ka yake so a ɗaukaka ayyukansa a sanda yake azumi. Ana ɗaukaka ayyuka sau uku, wato mataki kashi-kashi. Akwai mataki na farko, akwai mataki na biyu, akwai mataki na gaba ɗaya. Mataki na farko shine Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka ayyuka a lokacin bayi, lokacin sallar azahar da lokacin sallar A kodayaushe lokacin sallar la'asar Allah ta'ala yana ɗaukaka ayyukan bayi a kullum, a kullum, a kullum. Shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ta'aqa bani fikum mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar. Akwai mala'iku na dare da mala'iku na rana waɗanda Allah subhanahu wata'ala yakan wakilta su gare ku. Kowa akwai mala'iku da Allah ya wakilta da rana don saboda su ɗauki ayyukan da duk da ya yi a wannan ranar, da waɗansu kuma da daddare su kuma su yi rikodin, su ɗauki dukkan ayyukan da mutum ya yi da daddare. Waɗannan mala'iku, waɗannan su zo da safe, ba za su tafi sai da la'asar. Su kuma da la'asar ne na daren suke zuwa, saboda sai su zo su haɗu. Waɗannan yanzu za su yi handin over da waɗannan, kamar da yadda ake aiki a ofis, wannan ya canji wannan. Saboda haka idan sai Allah ta'ala sai ya tambayi mala'iku in sun je da aikin wannan bawa da la'asar, tambaye su me bawa na yayi ko me yake, su ce a ai mun same shi yana yin sallah. Mun same shi yana yin sallah, kuma yanzu ma mun baro shi yana sallah. Saboda haka kullum haka suke ɗaukaka ayyuka na bawa. Bayan kuma Allah subhanahu wata'ala ya san abin da duk suke, amma da haka yakan tambaya. Mala'iku na la'asar su ce mun same su, mun same shi yana sallah. Mala'ikun dare su ce mun same shi, mun baro shi. Wanda suka wuni su ce mun baro shi yana sallah. Wanda za su kama aiki, mun same shi yana sallah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato shine mataki na biyu na ɗaga ayyukan bayi, shine ranar Alhamis da ranar Litinin. Wani sun ce ranar Alhamis kawai. Wannan ne sirrin wannan, shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin azumi ran Alhamis da ran Litinin. Shi abin da yasa nake wannan azumi saboda ranaku ne waɗanda ake ɗaukaka ayyukan baya a cikinsu. Nake so a ɗaukaka aikina ina azumi. Wasu hadisan sun ce ina yin azumi ne ran Litinin saboda rana ce da aka haife ni, ina yin kuma azumi ran Alhamis saboda rana ce da ake ɗaukaka ayyukan bayi. Nake so in za a ɗaukaka ayyukan bayi a ɗaukaka ina azumi. Wato ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya zama cikon aikinsa kullum ya zama kyakkyawa ne, bayan kuma duk ayyukansa kyakkyawa ne. Komai kai in dai ya kasance an zo za a ɗaukaka aikinka na sati guda, sai aka samu kana azumi, azumi shine rufe aikinka, to babu shakka wannan aiki karɓaɓɓe ne. In ka yi addu'o'i a ciki, addu'o'in karɓaɓɓu ne. Saboda ka san da ake yin ibada, a yawaita yin addu'a, a yawaita yin istighfari, a yawaita yin addu'a ga kai daga kuma musulmi da dukkan wanda kuma kake so ka yi masa addu'a ta Allah ta'ala ya yi masa falaloli, ya biya masa bukatunsa, ya kare shi daga dukkan wani abin ki. Haka nan kai wa musulmi da muminai waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai, a yi wa iyaye. To lokaci kuma na biyu wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi na ƙarshe shine na uku, Shine cikin watan Sha'aban. Saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin azumi don saboda in an zo ɗaukaka ayyukansa a ɗaukaka har yana azumi, ya samu wannan shaida. Wato dukkan abubuwan da ya gabatar a shekara guda, insha Allah kenan Allah ya amsa. Dama komai da ya aikata Allah ta'ala ya amsa, amma yana koya mana ne sirrin da yasa yake yin wannan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lallai mu yi koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin waɗannan halaye nasa da irin waɗannan hikimomi da dabaru. Wato irin waɗannan dabarun su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana. Ce in za mu yi addu'a, mu fara gabatarwa da yabon Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In mun roƙi abin da muke nema, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa uku kenan: ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga salati ga Annabi, kuma ga abin da ka roƙa a tsakanin waɗannan salatai guda biyu. Ya ce Allah ta'ala hayyun ne karimun, yana da kunya kuma mai karamci ne. Babu yadda za a yi kawo abubuwa guda uku, bukatunka ne guda uku ka kawo, amma ya ɗebe waɗanda ya fi so, ya barka da ɗaya. Salatin Annabi karɓaɓɓe ne, farko da ƙarshe ya karɓa, sannan kuma ya barka da addu'arka. A'a, sai ya haɗa gaba ɗaya sai ya karɓe. To wannan ita ma wata hikima ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Koyaushe ka zama kai ma mai irin waɗannan hikimomi wanda zai yi ƙoƙari ya ribanci irin waɗannan lokacin. Shi ne yasa akwai, in mun fahimci wannan, to saboda haka da izinin Allah zai kasance mun ribanci wannan wata wanda yake mai alfarma, wato alfarma ta daraja, ba alfarma ta wata ne na ashahurul hurum ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi shine ya nuna alfarmarsa. Waɗancan kuma watanni masu alfarma guda huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya nuna alfarmarsu. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yana da alfarma, to lalle mai alfarma ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah da Annabi sallallahu alaihi su ne kawai suke yin shari'a. Su za su ce abu kaza halal ne, su kaɗai za su ce haram ne. Babu wanda yake da wannan damar sai su. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Saboda haka idan ka karɓi abin da Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama, ya karramta, ya ba shi alfarma, in ka karɓa, to kamar ka karɓi abin da Allah ta'ala ya girmama, ya yi wa alfarma ne. Saboda haka lallai wannan wata yana da alfarma. Inda ba shi da alfarma a addinin Musulunci, babu yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce yana azumce shi ga baki ɗaya ko yana azumce shi mafi yawa. Baya kuma duk cewa ga yana yin azumin Alhamis da Litinin, ga yana yin azumin ayyamul bidi 13 da 14 da 15 na kowane wata, kuma ga azumin ranar Arfa. To wannan ta jawo a yi bayani game da akwai darare masu alfarma. ‘Yan uwa musulmi, idan ana yin bayani na abubuwa masu alfarma, a yi ƙoƙari a ga cewa a riƙa aikatawa, kar a riƙa saka waɗansu ayoyi ko kaza ko kaza. Kar ka abubuwan da aka ji muna faɗa, muna faɗa ne ba da ka ba, da hujjoji.
Mukan dunƙule waɗansu abubuwan ne don saboda a fahimta. Alal misali, dararen da ake so a raya, akwai darare guda 14 ana so a raya su. Daren Almuharram, sannan akwai daren Ashura, kamar ran 9 ga wata da. Sannan akwai dare na farkon Rajab, dare na 12 ga watan Rajab, dare na 27 ga watan Rajab. Malamai sun ce yana da dare na babbar sallah, akwai dare na ƙaramar sallah, akwai dare wanda ya kasance na 10 ga watan Zulhijja da 11 ga watan Zulhijja da dare na 12 da watan Zulhijja da dare na 13 da watan Zulhijja. Wannan ayyamu na tasharik wanda Allah yake cewa wa man ta'ajjal fi fala wa man ta'akkara fala isma alaihi. To wannan dararen. Akwai dare na 15 ga watan Sha'aban wanda muke ciki, yana cikin waɗanda ake yi. Sannan akwai darare guda biyar na ƙarshen watan wato Ramadan, wato darare masu mara, daren 21, daren 23, daren 25 ga watan Ramadan, daren 27 ga watan Ramadan da kuma daren 21. Wannan su ne darare guda 14. Akwai ranaku ma da ake so, su ma waɗannan ranaku ne ake so a raya su. Akwai ranar Arfa, akwai ranar Juma'a, akwai ranar 15 ga watan Almuharram, ga watan wannan da muke ciki wato Sha'aban. Akwai rana nake nufi, akwai kuma rana su 12 ne. Akwai rana ta wato Ashura, sannan akwai ranar Litinin, akwai ranar Alhamis. Manzo sallallahu alaihi yana raya su da ibada. Akwai ranar ƙaramar sallah, akwai ranar babbar sallah, akwai ranar Arfa, akwai ranar Juma'a, mun faɗe ta ko? Ranaku ne dai guda 12 su ma da ake so a raya. Ya kamata mumuni da kake neman falala a wajen Allah kake nema, ba a wajen kowa ba. In ma akwai lokacin da ba za a yi wasa da waɗannan abubuwa ba, wannan lokaci shine lokacin da ake cikin matsatsi, tsoro a kowane lokaci, ga yunwa, ga tsadar al'amura, ga rashin kwanciyar hankali, ga rashin tsaro, ga zalunci, ga kuma cuce-cuce iri-iri. Ɗaya ne za a ce a wannan lokacin ba sa fama da wata cuta da take damunsu. Ga wannan annoba ta corona, ga annobobi iri-iri. Ana kuka da wannan kuma sai ga yaƙi na tsakanin Ukraine da kuma Rasha, wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar NATO suna ciki, ƙasashen Turawa, ƙasar Amurka. To wannan yaƙi ba a san inda zai ƙare. Waɗansu suna ganin cewa shi wataƙila shi ne ma yaƙin da zai zama na ƙarshen duniya. Da sauran dai hasashe na malamai iri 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 iri. Saboda haka in an fita daga wannan fargaba sai a koma wannan. Wannan zai jawo tsada ta abubuwa ƙwarai da gaske har yanzu da rashin zaman lafiya. Wannan In an zo za ƙila a ce za su yi amfani da makamai masu guba, to wannan gubar fa za ta taso ne ta shiga duniya, ba a san kuma irin cutocin da za ta haddasa ba. Saboda kullum a cikin tsoro ake, kullum a fargaba ake. Ki fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu yi amfani da waɗannan watanni masu alfarma, masu daraja, mu yi amfani da lokatai da darare da aka ce suna da daraja. Kuma wani abu muhimmi wanda yake ƙunshi a cikin sirri na yin laili, ya sha ruwa ya tashi duk a kasala, azumi ya zo na farko cikin wahala, na uku cikin wahala, na biyu, na uku, na huɗu, duk a wahala. Wanda da ake cewa wai abin nan goma na wahala. Duk abin da yakan kawo wannan shine ba a yi amfani da tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Tsarin Allah shine ya kasance watan Sha'aban ka yi amfani da shi wajen horarwa da kanka, horarwa da jikinka ya saba da ibada iri-iri. Daga Ramadana ya zo sai ka shiga da karsashi da nishaɗi da san irin ibadojin da ake a cikin watan Ramadana. Ka saba da yin azumi, jikinka ya saba. Ka saba da nafilfili da tsayuwar dare, ka saba da sadaka, ka saba da sada zumunci, ka saba da karatun Alƙur'ani, ka saba da halartar guraren karatuttuka na faɗakarwa, ka saba da yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka saba da istighfari, ka saba da hailala, ka saba da tasbihi, ka saba da taimako na gajiyayyu, ka saba da taimakon maƙota, ka saba da duk, ka saba da wannan. Sai ya kasance kana ta ɗokin ma Ramadanan ya zo, wanda muke fata Allah Ta'ala ka nuna mana Ramadana, mu shige shi da ƙafar dama. Mun riga mun yi kwas a cikin watan Sha'aban na ibadoji, irin ibadojin da za a cikin watan Ramadana. Mun yi rehearsal, mun yi orientation, mun motsa jiki. Duk inda kaga ana wasan nan na motsa jiki, na kokawa ne, na damba ne, na bal ne, na gwane, duk irin waɗannan sai tukunna ai an fara yi tukunna, an fara yi tukunna kan lokacin ya zo an san makamar aikin, sannan ne ake nasara. Saboda haka insha Allahu Allah Ta'ala ya ajiye wannan wata ne saboda waɗannan falaloli da waɗannan da saboda haka taskoki ne a cikin watan wanda suka kasance masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda za su taimaka maka wajen bautawa Ubangijinka Subhanahu wa Ta'ala, wajen neman bukatunka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda na faɗa, abubuwan suna da yawa a cikin watan Sha'aban, amma akwai wata babbar taska wacce ta kasance malamai suka yi bayani akan cewa wanda duk ike so Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa 'yan adam gabaki ɗaya. Mutane nawa ne suke neman Allah Ta'ala ya hore musu su zama karɓaɓɓu, su zama jama'a suna son su, suna ƙaunarsu, suna ganin girmansu da kwarjininsu da ɗaukakarsu da alfarmarsu a idansu da a cikin zukatansu, suna gaggawa, suna Allah Allah su biya musu buƙata, suna Allah Allah su ci su ko su gansu. Allah Ta'ala In har kana so ya hore maka halittarsa gabaki ɗaya, mutanen gabaki ɗaya da aljanunsu da rauhanansu, ya kasance rauhanai na surar Fatiha, sirrin na Fatiha ne, ya zama cewa suna daga cikin waɗanda za su riƙa taimaka maka wajen kyautata al'amuranka na addini, al'amuranka na abin da shafi tafiyarwa da lamarinka na duniya. To suka ce ga wanda ya kasance insha Allah idan kai Fatiha ce. Fatiha an san tana da ayoyi guda bakwai, musamman a ruwayar Warsh, a alhamdulillah rabbil alamin shine ayar farko. Saboda haka an amta alaihim akwai aya a gurin. To saboda haka in ka yi niyyar wannan, duk fa wani abu in ka ga baka samu ba, kai ne baka faɗa ba. Duk wani abin ƙi in ka ga ya same ka, kai ne baka nemi Allah ta'ala ya karar da kai ba, ya kare ka ba a san da kake wannan. Bare a ce ka zo ka yi wannan kuma a cikin wannan wata wanda yake cike da wannan falala, yake cike da wannan ɗaukaka da wannan kususiyya. Za ka fara ne ranar Lahadi, kowace Lahadi, kuma ya kasance da safe bayan idar da sallar asuba. In ba ka da wannan lokaci, kana iya yi da daddare, a inda zai kasance rana ta farko ga tsarin yadda ake yin aiki. Kowace aya akwai adadin da za ka wato karanta a ciki kowace aya. Alhamdulillah rabbil alamin ranar Lahadi bayan ka yi bismillah, ko da yaushe za ka fara yin bismillah. Ranar Lahadi sai ka karanta 616. Ranar kuma wato Litinin, bayan ka yi bismillah sai karanta Ar-Rahmanir Rahim, shi kuma ya zama wato ɗari, wannan 616, wannan kuma ya zama 619. Sannan sai ranar Talata. Ranar Talata kuma za ka karanta Maliki yawmiddin, alhamdulillah rabbil alamin, Ar-Rahman Rahim, Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin shine ranar Talata, inda za ka karanta wato 242, 242. To shine za ka karanta ran yaushe kenan ko? Ran Laraba ko? A sai ran Laraba. To ran Laraba kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za ka karanta 856. Sai kuma ranar Alhamis ko? Wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 856. Wannan kuma ihdinas siratal mustaqim, shi kuma shine za ka karanta, wato ka fara shiga kenan wato adadi mai yawa. Sai karanta 1075, 1075. Sai kuma siratal ladzina an'amta alaihim, a Warshi akwai aya a gurin shi kuma, ko kuma da akwai siratal mustaqim ko, shine na ranar Juma'a. Ranar Juma'a Siratal mustaqim to shine 1837. Siratal ladzina an'amta alaihim, haka ne? To sai kuma 4233 shine na ƙarshe, gairul maghdubi alaihim waladdallin. In kai to ka kammala kenan. Ka iya roƙon Allah subhanahu wata'ala bukatunka a dukkanin ƙarshen kowace idan ka yi, amma ka iya haɗa duk bukatun gaba ɗaya a ƙarshe ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Shi ne abin da ai an gane, ba sai an maimaita ko? An faɗe su daidai? Na taɓa ma a yi rubutu a kansu yau kamar shekara 30 kenan da ɗaya, rubutu a kan wannan, wanda suke bin karatu na can baya baya mai yawa su samu ne. Saboda haka muke fata Allah subhanahu wata'ala abinda muka yi bayani ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ya amsa, wanda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure muke roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya haɗa mu da mu da ku da masu sauran mu da kallon a ko'ina ne a cikin ceto na manzo sallallahu alaihi wasallama, don mu zama a tare da shi. Shi ne masoyinmu, duk shi ya kawo mana irin waɗannan falalolin. Allah muna gode maka, ka ƙara wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasila da karama. Allah ka fitar da mu a cikin duk wani kunci da muke ciki a cikin wannan rayuwa ta yanzu. Yaƙe-yaƙe wanda aka faro Rasha, Ukraine, Allah subhanahu wata'ala ka mayar da shi irin yadda zai kasance wani alhairi ne babba a rayuwa da muke ciki ta yanzu. Allah kana da ikon mayar da duk abin da ake gani bala'i ne, kana iya mayar da shi ni'ima. Duk abin da ake gani ni'ima ne, in ka ga dama kana iya mayar da shi ni'ima. Allah ka mayar da wannan yaƙi ya zama rahama ne da jin ƙai da falala da ɗaukaka ga musulmi, saboda ba a san inda zai ƙare ba. Allah ka gaggauta kawo ƙarshensa, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. In ta mu ta zo ka samu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.